Labarai da al'amuran yau da kullum na tashar Madina Hausa TV ke gabatar da Kurman Dutse. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa Dara dai ta ci gida, inda hukumar yaƙi da cin hanci ta jihar Katsina ta kama wani babban sakatare da wasu mutane biyar bisa zargin su da badakalar kuɗi wuri na gugar wuri har naira miliyan 136. Gobara daga kogi maganin ki ikon Allah. Za ku ji yadda wasu mutane suka jikkata yayin da wasu suka rasa rayukansu a sanadiyar fashewar wani abu. Shi dai abu a duhu sai an laluba an bankaɗa sannan ake gano ko menene. Sai ku biyo mu domin jin yadda aka haihuwa a ragaya. To a nan kuma rai ne ya yi halinsa, inda za ku ji yadda wata budurwa ta rasa ranta bayan ta faɗa rijiya. Waɗannan da ma wasu ƙarin almasassun labarai da rahotanni za ku ji su ta cikin shirin namu na Kurman Dutse na wannan rana. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hassana Sulaiman Matazu ce cikin karsashi tare da farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin namu mai suna Kurman Dutse, wanda 'yan magana kace sanin abin da ya haɗiyo sai Ubangiji Rabbani. Sai ku matso kusa da ababen sauraron ku, ku kuma karkaɗe na zomayenku domin jin yadda za mu buɗe muku tabarmar shirin namu na wannan rana. To a yau dai za mu buɗe muku tabarmar shirin namu da jihar Katsina, inda za ku ji cewa hukumar yaƙi da cin hanci ta jihar Katsina ta kama wani babban sakatare da wasu mutane guda biyar bisa zargin su da badakalar kuɗi wuri na gugar wuri har sama da naira miliyan 136. Sakataren hukumar Jamila Abdulsalam ya ce sun yi nasarar cafke tsohon babban sakataren sashen kula da kuɗi na jihar, wanda yanzu ke aiki a ma'aikatar kula da ƙananun hukumomi ta jihar Katsina, Alhaji Muhib Ibrahim, da ƙarin wasu mutane biyar domin gudanar da bincike a kansu. To Allah ya kyauta. A nan kuma aƙalla mutane uku ne suka mutu yayin da wasu suka samu raunuka bisa fashewar wani abu a unguwar Sabon Fegi da ke ƙaramar hukumar Mashegu ta jihar Neja. Majiyoyi daga yankin sun shaida wa jaridar Daily Trust cewa lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 8 na safiya, inda wani abu da ake zargin na masu haƙar ma'adanai ne ya fashe. Nan take mutane uku suka mutu. Waɗanda abin ya shafa sun haɗa da wata mace da namiji da kuma wani yaro, wanda dukkansu sun mutu nan take, yayin da wasu da dama suka samu raunuka, sannan gidaje kusan 40 tare da ajiyayyun motoci duk da fashewar ta shafa. To Allah ya kyauta. Rahotanni sun bayyana cewa wata budurwa ta mutu bayan ta faɗa a rijiya a Kano. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa marigayiyar ta faɗa cikin rijiyar da ke cikin wani gida a unguwar Ɗanbare daura da gidan Amana a ƙaramar hukumar Kumbotso. A cewar mai magana da yawun hukumar kashe gobara ta jihar Kano, Saminu Yusuf Abdullahi, lamarin ya faru ne a ranar Juma'a, inda ya ce rundunar ta sami kiran gaggawa daga wani Bashir Salisu, wanda ya shaida wa ɗakin sintiri da kai ɗauki. Ya ce tawagar agajin gaggawa daga hedikwatar jihar ta garzaya zuwa wurin da lamarin ya faru. Bayan isowarta ne aka fito da ita daga rijiyar. Iyayenta sun tabbatar wa jami'an cetonmu cewa bata yi aure ba kuma tana da damuwa daga 'yar cutar nan ta taɓin hankali. Nan da nan tawagar mu ta fito da ita a sume, kuma daga baya aka tabbatar da ta mutu. Abdullahi ya ƙara da cewa an miƙa gawar ga mai unguwar Ɗanbare Magaji Kasim, yayin da aka ci gaba da bincike kan musabbabin faruwar al'amarin. To Allah ya kyauta, shi dama ajali in yayi kira ko babu ciwo aje. To a nan kuma rundunar sojin Najeriya ta yi bikin binne dokinta a Kaduna. A ranar Asabar ne runduna ta ɗaya ta sojojin Najeriya reshen Kaduna ta gudanar da bikin binne dokin nata na aiki mai suna Dalet Akawala, mai mukamin sajan, wanda ya mutu a ranar 24 ga watan Janairun shekarar 2025. Jaridar Punch ta rawaito cewa bikin binniyar ya gudana ne a hedikwatar rundunar da ke garin Kawo a Kaduna.
A jawabinsa, Akabike ya jinjina wa marigayin dokin, inda ya bayyana shi a matsayin wani muhimmin ɓangare na al'adun tarihin runduna a wannan yanki. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin, a madadin dukkan abokan aiki da suka dafa wajen ganin shirin ya iso gare ku, bisa jagorancin Salim Muhammad Gali, sai ni da na shirya shirin na gabatar, Hassana Suleiman Matazu, nake cewa sai mun sake haɗuwa da ku.